Firaministan Nepal Balendra Shah ya yi kira ga al'ummar Himalaya da su ci gaba da kasancewa cikin haɗin kai bayan mummunar ambaliyar ruwan da ta kashe akalla mutane 95. An ba da rahoton cewa ma'aikata shidda na filin saukar jiragen sama na Frankfurt sun kamu da cutar malaria, kuma biyu daga cikinsu sun mutu. Shugaban ƙasar China Xi Jinping zai kai ziyara zuwa Kyrgyzstan a ranar Lahadi domin halartar taron ƙoli na yankin, kana daga can ya zarce zuwa ƙasar Masar. Firaministan Nepal Balendra Shah ya yi kira ga al'ummar Himalaya da su ci gaba da kasancewa cikin haɗin kai bayan mummunar ambaliyar ruwan da ta kashe akalla mutane 95. Ɗaruruwan masu yawon buɗe ido, ciki har da 'yan ƙasashen waje da dama, sun yi ɓatan dabo, sama da mutum 300. Ambaliyar ta abku ne a Sibresi da kuma wasu yankuna da matafiya ke yawan zuwa don yin ibadar Hindu. Hotunan bidiyo da 'yan sanda suka fitar sun nuna ambaliyar ruwan tana ratsawa ta cikin kogi tare da share gidaje. Kafofin yada labaran gwamnatin China sun ba da rahoton yawan mace-macen da aka samu bayan zabtarewar laka a wata babbar mashiga a Tibet da ke kan iyaka da Nepal, inda akalla mutane uku suka mutu sannan wasu 265 suka ɓace. An ba da rahoton cewa ma'aikata shidda na filin saukar jiragen sama na Frankfurt sun kamu da cutar malaria, kuma biyu daga cikinsu sun mutu bayan da sauro mai ɗauke da ƙwayar cutar ya silale daga nahiyar Afirka cikin jirgin sama aka zo da shi Jamus. A cewar cibiyar kiwon lafiya ta Robert Koch Institute ta ƙasar Jamus, ma'aikatan shidda sauran da ya shigo jirgin saman shine cije su. Yanzu haka dai sauran mutanen suna kwance a asibiti ana jinyar su. A ƙasar ta Jamus dai da ma wasu ƙasashen Turai ba a san sauro ba kuma babu shi. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar China Xi Jinping zai kai ziyara zuwa Kyrgyzstan a ranar Lahadi domin halartar taron koli na yankin. Kana ya ziyarci ƙasar Masar daga bisani. A cewar ma'aikatar harkokin wajen China a cikin wata sanarwa da ta bayyana. A lokacin rangadin nasa wanda zai ci gaba har zuwa ranar 3 ga watan Satumba, shi zai halarci taron kolin ƙungiyar haɗin gwiwa ta Shanghai na shekara a Bishkek, babban birnin Kyrgyzstan. Ƙasar China na taka muhimmiyar rawa a yankin na Gabas ta Tsakiya, inda ta ninka cinikin makamashi da take yi da saka jari. Sannan kuma ta kasance jigo wajen neman hanyoyin warware rigingimun da ake fama da su a yankin. Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ba da umarnin dakatar da ayyukan jami'o'in gwamnati da ke a yankunan da ƙungiyar 'yan tawaye ta 'yan Ventura ke da iko da su a gabashin ƙasar. Bayan sun yi Allah wadai da naɗin da 'yan tawayen suka yi wa wasu malamai ba bisa ƙa'ida ba. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta shafe sama da shekaru 30 tana fama da rikici. Ƙungiyar 'yan Ventura mai ɗauke da makamai mai adawa da gwamnatin ta ƙwace yankuna masu yawa a lardunan arewaci da kudancin Kivu tun daga shekara ta 2021 da kuma manyan biranen waɗannan larduna da suka hada da Goma da Bukavu. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To an gaishe da Abdulrahman Hassan da labaran duniyar.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu za mu ji yadda gwamnatin jihar Legas a Najeriya ke ci gaba da fatattakar 'yan kasuwa da masu gine-ginen da ba su da izinin daga wato da ba su da izini daga wuraren gwamnati. Muna kuma tafe da rahoto kan yadda kamfanin motoci na Volkswagen a Jamus ke shirin rage ma'aikata 100,000. Akwai kuma shirin al'adu da ma na Roma da raya ƙasa, sai kuma ra'ayoyinku. Amma kafin nan bara mu fara da batun haraji a Amurka, Inda ake ƙara samun fito na fito sakamakon matakin Amurka da Kanada na cikin takaddamar kasuwanci bayan da gwamnatin Amurka ta kakaba harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin Kanada na dala biliyan 20 sakamakon rushewar tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu. Kuma tuni Kanada ta mayar da martani, kamar yadda za a ji cikin rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya fusata da matakin mayar da martani na Kanada, inda ya ce zai ɗauki tsauraran matakan kasuwanci, kuma Kanada ba ta ga komai ba tukunna. Tuni dai Kanada ta ɗauki matakin saka harajin kaso 50 cikin 100 ga kayayyakin da ake shigarwa ƙasar daga Amurka na kimanin dalar Amurka biliyan 20 da suka haɗa da ƙarafa da nama gami da kayan amfanin gona. Halin da ake ciki ya nuna irin taɓarɓarewar dangantakar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu da suka shafe shekara da shekaru suna zaman ɗasawa. Gwamnatin Firaminista Mark Carney ta Canada ta ce zai yi wuya a samu wata matsaya tsakanin ƙasashen biyu, ganin cewa shugaba Donald Trump na Amurka ya fara janyo matsalolin takun sakar kasuwancin tsakanin ƙasashen biyu. Sakamakon fara saka harajin kaso 50 cikin 100 kan kayayyakin da Kanada take shigarwa zuwa Amurka na kimanin kuɗin dalan Amurka biliyan 20. Shi dai shugaba Donald Trump na Amurka ya ce zai faɗaɗa matakin harajin fiton kan kayayyakin Kanada da suka hada da motoci da ƙananan motocin ɗaukan kaya nan da farkon watan Janairun shekara mai zuwa ta 2027. Shugaban ya ce kamfanonin da suke neman kaucewa biyan wannan haraji tilas su yi hijira daga Kanada zuwa Amurka. Wannan ya saba halin da ake ciki, inda ƙasashe uku na arewacin Amurka da suka hada da Kanada da Amurka gami da Mexico suka daɗe da dunkulewa ƙarƙashin tsarin haɗaka na ƙera motoci. A cewar Dominic LeBlanc, ministan kula da harkokin kasuwanci na Canada, abin da suke buƙata shine samun matsaya da kowane ɓangare zai amfana. A wani mataki na ƙara kaucewa daga kasuwannin Amurka, ana sa ran Firaminista Mark Carney na Canada zai halarci taro inda zai gana da shugaban hukumar Ursula von der Leyen domin ɗaukan matakin ƙarfafa hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasar ta Canada da ƙasashe mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai. Shi dai Prime Minister Carney zai halarci jawabin da shugaban hukumar von der Leyen za ta yi a gaban Majalisar Dokokin ƙungiyar da ke birnin Strasbourg ranar 16 ga watan gobe na Satumba. Tun lokacin da Carney ya ɗauki madafun ikon Canada, yake neman hanyoyin bunƙasa kasuwanci da sauran sassan duniya maimakon dogaro kan Amurka, saboda yadda Amurka ta zama rashin tabbas ƙarƙashin mulkin shugaba Trump.
Rahoton Suleiman Babayo kenan. Yanzu kuma za mu je batun tattalin arziki a Jamhuriyar Nijar a matsayin jigon shirin. Jamhuriyar Nijar ta baiwa wasu kamfanoni na cikin gida lasisin haƙar sinadarin uranium a yankin Agadez, wani mataki da ke zuwa bayan gwamnatin mulkin soji ta ƙwace lasisin wasu kamfanonin ƙasashen waje wanda suka daɗe suna gudanar da ayyukan haƙar ma'adinai a ƙasar. Daga Agadez, wakiliyar Mutila Amadu ta jiyo ra'ayoyin jama'a, ga kuma rahotonta.
A wani matakin samarwa ƙasar 'yancin sauya abokan hulɗar kasuwancinta, ƙasar Nijar bayan amshe lasisinta daga wasu kamfanoni na baya da suka yi aikin haƙar sinadarin ƙarfen uranium, batu ne da ya ɗauki hankulan jama'a arewacin ƙasar da ake wannan aiki na tonon sinadarin, inda sako da lungu na jihar ta Agadez kowa na tofa albarkacin bakin su. Alhaji Tambari Idrisa, shugaban wata ƙungiyar matasa a Agadas mai suna Tagittau, ya faɗi ra'ayinsa kamar haka.
Nijar bata tabbata ba mai uranium sai yau da aka kafa kamfani na Nijar mai kula da haƙa uranium. In kun diba a can a da, Nijar ba ta cikin masu da uranium, ba ta cikin masu fuddo uranium. Kenan Nijar ba ta da uranium. Kamar wanga yana cikin inci, daga nan an samu taku guda na ƙarfafa koma da tattalin arziki na ƙasa.
Wannan labari ya sanya mazauna garin Arlit farin ciki tare da fatan gwamnati da kamfanonin za su ɗauki matakai na kariyar rayuwar al'umma, ganin yadda suke ɗanɗana kudar su a yanzu haka sanadiyar aikin kamfanonin na Orano, in ji Natali Ganda, mazauniyar garin Arlit, garin da kamfanonin na ƙasa su ma za su yi aiki.
Kamfanin ga wanda suka ta yi, kun ga abin da suka baro ma Arlit: ga ciwace ciwace, ga rashin tsaftar gari, ga gwalolo, surtout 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 ciwo. Yau Arlit ba ki gani.
Mutum in ya zo Arlit har kika yi tuwa muwa cikin Arlit kina zamne, insha Allahu sai ki ji jikinki kamar an baki kashi. Iska na Allah ma wanda take buga ba iri guda ba ne da na Arlit da na sauran jihohi.
Ga dai ra'ayoyin wasu mazauna arewacin Nijar kan batun.
Abin da muke so matasa ta kama jikinsu su samu aiki.
Ci gaban wurare wanda ake ce muku development communautaire.
Sai dai mu ƙara tunatarwa kuma da wata da an diddiba duka muhalli kai je ya gurɓaye.
Mutane ba su ga wasu sauyi ba har aka rihe Cominak, mu dai ba mu ga wani albarka da ke cikinta ba. Shi yasa muke kira ga al'umma ta Nijar gaba ɗaya, haɗin kai babu abin da ya yi shi.
Sai dai gamayyar ƙungiyoyin fararen fula na Agadas Kwaskraza sun yi kira ga gwamnatin Nijar na kyautata rayuwar al'ummar da ke zaune wuraren da ake wannan aiki. Musa Bilal, magatakardar gamayyar ƙungiyoyin fararen fula a Agadas Kwaskraza, ya kara da cewa.
Lokacin da aka yi kudeta da nasaru suka tahi, ai izini ya yi kwanci ne, ai an yi kwanci ne ana aiki ana hido uranium. Inda su ne ai da izini ya sa. Muna so da sunayen farar fula ya zamanto gwamnati diba izini ko wannan ma'aikatu na gwamnati su amfani talakawa, su amfani jiha, su amfani yara matasa wanda sun je karatu sun dawo suna zama, a doke su mafi yawa aiki a cikin wannan ma'aikatu. Fata na biyu, muna so kuma gwamnati diba jiha Agadez kenan bisa hanyoyi, likitoci da fitar lantarki da ruwa babu su kwata-kwata, talakawa na shan wuya.
Babban fatan al'umma arewacin Nijar ga kamfanonin na ƙasa da farko shine kyautatawa al'umma da ke rayuwa a wannan yankin da ake aikin tonon sinadarin ƙarfen uranium. Daga ciki akwai nema musu ruwan sha, kiwon lafiya, ilimi da samar ma matasa ayyuka, wanda a ganin su shine zaman lafiya, in ji su. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Akan wannan batun ne ma na tuntuɓi Isufu Emud, shugaban ƙungiyar farar hula ta Emswa Sunday reshen jihar Agadez. Na kuma fara da tambayarsa bayan wannan sabon matakin da gwamnatin Nijar ta ɗauka, me yake ganin yake nuna mana game da sabon tsarin da ƙasar ke bi wajen tafiyar da albarkatun uranium ɗinta?
Eh, lalle wannan babba alama ce da ke nuna cewa lalle Nijar muna cin gashin kanmu, saboda kun san a shekarun arzikin ƙasar Nijar, musamman abin da ya shafi uranium, waɗansu ƙasashe ne ke da inci bisa kan shi, su suke sarrafa shi yadda suke ga dama, su suke da lasisin tono shi. To yanzu ƙwace lasisin da gwamnati ta yi ga hannun waɗannan mutane tabba kamfanoni na ƙasa, lalle mu a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya babban ci gaba ne. Wannan ya kara jaddada mana da cewa lalle mahukunta na yanzu sun zo ne domin arzikin ƙasa ya amfani ƙasa, ya amfani al'ummar ƙasa.
Gwamnati na cewa bawa kamfanonin cikin gida lasisin haƙar uranium zai ƙara wa Nijar kuɗaɗen shiga da samar da ayyukan yi. A ganinka, ta yaya wannan sabon tsarin zai iya sauya yadda ƙasar ke cin moriyar uranium ɗinta?
Kusa a shekarun baya duka-duka dai idan an fito arzikin Nijar bai wuci ta samu kashi 30% ba. To yanzu da yake raunin fiddo arziki yana hannun kamfanoni na kasa, wato duk abin da zai fitowa a ƙarƙashin kasa ribar tana ga gwamnati, saboda kamfanonin su ma na kasa ne. Kuma ma'aikatan da za a doka su yi wannan aiki ma'aikata ne na kasa. Kun san tsawon shekara 50 da muke fiddo kamfani da wannan karhe na uranium, yanzu muna da ma'aikata na ƙasa 'yan Nijar waɗanda ilimin su ya kai su fiddo da kansu wannan arziki na ƙasar Nijar. Kenan lalle idan aka yi haka arzikin duka zai kasancewa a ƙasar Nijar. Kenan Nijar ce za ta ci amfanin wannan arziki kashi 100%.
To amma su waɗannan kamfanonin cikin gidan suna da isasshen jari da isasshiyar fasaha da ƙwarewar da ake buƙata domin gudanar da manyan ayyukan haƙar uranium? Ko kuma har yanzu za su buƙaci haɗin gwiwar kamfanonin ƙasashen waje a ganinka?
To kun san yanzu muna da 'yancin mu je mu kulla hulɗa da duk ƙasar da muka ga dama. A da dai Faransa ce wadda ta mana juyin mulki, ita ce ke yadda ta ga dama. Yanzu gwamnatin tamu da su waɗannan kamfanoni na ƙasa suna da incin su ta yi a duk inda suke so su kulla alaka da waɗanda za su tallafa musu, ko ta ɓangaren ilimi ne ko ta ɓangaren jari ne, domin ganin cewa an samu an fiddo wannan arziki.
To Nijar ta kuma samu takaddama da wasu kamfanonin ƙasashen waje da suka taɓa haƙar uranium a ƙasar. Shin wannan sabon tsarin na mayar da ayyukan haƙar uranium ƙarƙashin kamfanonin cikin gida na iya ƙara sauya alaƙar Nijar da masu zuba jari na ƙasashen waje?
A sosai sosai sosai, saboda yanzu ko menene za a yi shi bisa kan yarjejeniya ta gaske wadda babu kwaruwa, saboda muke da abun, muke da arzikin. Kenan kaso mafi yawa ya kamata a ce ya kasance a ƙasar Nijar. Waɗanda muka kira domin su kama mana za su samu riba abin, amma ba za su fi 'yan ƙasa samu ba. Shine babban daɗin wannan labari.
To a ɓangaren al'umma da muhalli kuwa, musamman a yankin Arlit da ake haƙar uranium ɗin, wani irin ƙalubale ne ya kamata gwamnati ta kula da su yayin da take faɗaɗa wannan fannin?
Lallai a yanzu dole sai mun tashi sai mun ƙara sa ido, saboda idan kun lura yau Arlit ta rabu mamu da ƙasar Nijar gabaki ɗaya, hanya ma ta zuwa Arlit babu. To wannan dalili ne mu 'yan farar fulla mun tashi sai domin mu sa ido ganin cewa lalle kaso wanda ya kamata a ba ita jiha inda ake fiddo wannan arziki, lalle an ba ta shi domin su hukumomin jiha su samu su yi aiki wato na ci gaban kasa.
Tattaunawar mu kenan da Isufu Emud, shugaban ƙungiyar farar hula ta Emswa Sunday reshen jihar Agadez, kuma ƙarshen jigon kenan. To daga Nijar kuma bara mu koma tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar Legas ke ci gaba da ɗaukar matakan fatattakar 'yan kasuwa da ma masu gine-ginen da ba su da izini. A wasu yankuna gwamnatin na baiwa waɗanda abin ya shafa wa'adin mako guda ko fiye domin su kwashe kayansu, kamar yadda lamarin ya faru a kusa da wani babban asibiti a Ojo, inda masu sayar da kayayyaki suka mayar da wurin kamar kasuwa, lamarin da ke damun mazauna yankin. Wakilinmu Mansur Bala Bello ya duba mana lamarin.
A binciken da yi ya nuna cewa lardin Lekki ya fada cikin wannan badakala, musamman a wuraren Agunji da Ajiran da Ikota. Haka kuma ga yankin Lagos Badagry Expressway, inda gwamnati ta yi shara da 'yan kasuwar da ke kan bakin tituna. Akalla dai gwamnati ta rusa wurare sama da 349 a faɗin Lagos da sunan tsabtace Lagos bisa cimma manufa. Mr. Daise Osho ya kasance janar manaja na hukumar da ke tsabtace Lagos. Ga kuma abin da yake cewa a yayin da ya kai diren mikiya a lardin na Ojo a ƙaramar hukumar Iba. Wannan ba kasuwa ba ce a gaskiya, ya dai zama wajibi mu tattauna da shugabannin kasuwar ko da za a samu wani wuri da za su koma domin ci gaba da kasuwancin su na yau da kullum. To sai dai Iyaloja ta wannan kasuwa, Madam Yetunde, ta ce sun kwashe akalla shekara 40 a wannan farfajiya.
For God's sake, make e just help us.
Muna roƙon hukuma ta tallafa mana domin wuri ne da muke neman abinci, kuma mun shafe sama da shekaru 40 a wannan wuri muna kasuwanci.
Daily bread.
Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Lagos ba tun yau ba ya ja kunnen jama'a ga duk masu shige gona da iri da sunan kasuwanci ko wurin kwana ta hanyar gina fako.
There cannot be any form of trading.
Babu batun kasuwanci a ƙarƙashin kowace gada ko kuma wani nau'in wata harka da ba ta gwamnati ba. Muna sane da mahimmancin gadoji da ke cikin Lagos. Saboda haka ba za mu bari wasu tsiraru su lalata ba.
Destroy them.
Comrade Muhammad Zanna shugaban wata ƙungiya ce da ke rajin kare haƙƙin bil'adama.
Muna kira gwamnati ta yi amfani da ita an ce duk wani doka da ake ita constitution ya nuna cewa ya zama doka ce na jin kai wanda yake yi la'akar da talakawa. Kasancewa ita gwamnati ba ta gina shaguna wanda su talaka za su iya mallaka ba. Sun gina shaguna an sa miliyan 20, miliyan 30. Ina ne talaka wanda duka jarinsa bai wuce 3,000, 5,000 ba, yaya zai iya mallaki wa'annan shaguna? Nafa a Najeriya matsalar tsaro ya addabi Najeriya ko ina. Wa'annan masu yin sana'o'in nan 'yan kaɗan daga cikin wanda ba su iya ɗaukar makamai, ba su iya zuwa suna su ma su je su bi masu kidnapping da sauransu su yi ba, su ne ba suke wa'annan sana'o'i. Ba sa son aikin laifin gwamnati gwamnati su ci da gumin su. A ita gwamnati ta bar wa'ancan 'yan ta'addan, ta zo talakawa a kansu take nuna iko, take nuna mulki.
Bincike da DW ta gudanar kuwa a sabili da wannan ɗauki ɗaiɗai ya ƙara sanya kuɗi na gidajen haya na yin tashin goron zabi, inda talaka ya zuba ido da abin da ya fi ƙarfinsa. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To idan muka dawo Turai kuwa, kamfanin kera motocin Jamus na Volkswagen na ɗaukar ma'aikata kimanin 600,000 a duk faɗin duniya. Amma wasu rahotanni na cewa akwai yiwuwar kamfanin ya rage yawan ma'aikata 100,000 sakamakon barazanar rugujewa da kamfanin ke fuskanta. Shin ko kamfanin zai iya sauya tsari don sake farfadowa? Ga dai rahoton da Abdulrahim Hassan ya haɗa mana.
Matakin kamfanin Volkswagen na rufe masana'antun ƙera motocinsa a Jamus zai zama abu na farko mara daɗi a tarihin kamfanin na tsawon shekaru 89. Masana'antun Volkswagen ɗin suna da ƙarfin ƙera motoci.